Muqbili yayi wahami akan ya ce wannan mutane da suke yin istidlali da innamal mushrikuna najisun wahami ne. Kun gane ko? Me dalilin shi Muqbili a cikin littafin shi Almanar? Yace li'annahu hamlun li kalamillahi wa rasulihi ala istilahin hadi. Saboda ɗaukar magana Ubangiji ce da magana Allah, a magana manzon shi akan wani istilahi sabo wanda can da ba a san shi ba. Kun gane ko jama'a ko? A can da babu shi, waton daga baya ne ya faru. Idan kuka duba da yawa wasu mustalah na shari'a, ai daga baya ne aka samo su saboda sauƙaƙe fahimta zuwa ga ɗaliban ilimi. Kun gane ko jama'a? Misali, a wasu abubuwa yanzu irin abin nan, abubuwan nan na taklif da ake cewa guda biyar: alwajib, alharam, sai mai kuma almandub, kun gane ko, almubah, almakruh. Wa'annan mustalahat ne wanda fararu ne wanda aka saka cikin ilimi domin sauƙaƙar da fahimta, jawo kusanci na fahimta ga abin nan. To shi Muqbili yana ganin waɗanda suka ce a innamal mu'minuna najisun, kun gane ko, da Allah ya ce nan innamal mushrikuna, sorry, innamal mushrikuna najis, cewa da wannan istilahi hadis fi amfani da shi, wannan najasa wadda malaman fiqh suka ɗauka najasa ta zamani ba wadda aka sani ba, to kamar shi Alƙur'ani ba haka yake ne. Kun gane ko jama'a ko? To don haka amfani ne da wani lafazi, wani terms wanda can da babu shi, yanzu aya ta sauka da dadewa a kawo wani sabon abu wanda babu shi a ce shi ake nufi. Wannan Imamu Shaukani ya ce za'am ne. Wa bainan, ga dalili, ya ce wa bainan najis fil lugha wan najis fi urf al mutasharri'a umum wa khusus. Tsakanin abin da ake nufi da najasa a yaren Larabci idan aka ce najasa, da abin da ake ce ma najasa a urfi na shari'a, to akwai abin da aka ce ma umumu wa khusus, wanda general magana ce da kuma wannan an hassase ta. Idan aka ce umum, wato wannan general abu wanda wasu abubuwa juz'iyat suna shiga cikin shi, wannan magana ce ta usulul fiqh. Akwai abin da babba ne gaba ɗaya, to za a samu wasu kutulat, wasu abubuwa inda za su shiga cikin shi. Kun gane? To kamar yana son ya ce najasa a urfi na Larabci is tana da faɗi ƙwarar gaske. Kun gane ko jama'a ko? Da najasa a urfi na shari'a shi kuma wani abu ne wanda ake nufi da najasa wanda shari'a ta yi amfani da shi a matsayin najasa. Kun gane? To nan zai yi bayanin abin da yake nufi da. Min wajahi, a wata fuska, fal a'malu sayyi'a, ayyukan da ba su da kyau, najisun lughatan wala la urfan. Kun gane ko? Idan abubuwan da ba su kai abin nan najasa ne ga urfi, abubuwan da ake kama ga urfi na yare na Larabci. Kun gane ko? Ehen. Wal khamru najisun urfan. Najasa ce urfan. Wa huwa ahadul aqimina inda ahli al-lugha. Kun gani? Wajen urfi na abin nan, wajen abin nan urfi na shari'a najasa ce. Amma wajen urfi na lugha, idan aka ce giya abu ne mai tsarki. Kun gane ko jama'a ko? Duk da cewa ko ita giya idan kuka duba wajen wasu malamai sun tafi akan cewa a innamal khamru wal maisir ko wal azlam ko wala sa wal azlam rijsun min amali shaytan. Nan rijis ana nihin rijis na ma'ana ko rijis na shari'a, shine wannan magana.
Wani irin rijis ne, wani irin najasa ce ake nufi? Eh? Ta shari'a ko ta eh? Dai muka ce wannan najasa wanda ake abin idan yanzu muka tafi akan haka, wanda wannan shine da yawa cikin malamai sun tafi akan haka, idan giya ta samu kayanka jama'a sai ka yi me? Sai ka wanke, ɗai yake da giya abin nan fitsari ya samu kayanka. Kun gani ko jama'a ko? Amma in muka ce a'a wannan najasa ta ana nufin kyama na wannan abin, to in ta same ka ba sai ka wanke kayanka ba, amma dai rijis ne. Kun gane ko? Ko shine yake nufi nan. Wal adra, abin nan bayan gari, najisun fil urfain, najasa ce ga urfi biyu. Wani urfi na shari'a a lugance idan aka ce kashi najasa ne, a shari'a ma najasa ne. To wannan za mu iya gano akwai abin da ga shari'a najasa ne amma ga urfi na al'ada ba najasa ne ba. Akwai abin da najasa ne ga urfi na al'ada ba najasa ne ga urfi na shari'a ba. Bala ya ce fala dalila fil ayati, shi wannan muqbil ya ce babu dalili na aya na nuna cewa innamal mushrikuna najis, cewa ana nufin wannan najasa ta wannan idan kafiri ya taɓe ka kamar kashi ya taɓe ka. Ina kun gane ba wannan shine yake so ya faɗa. Wala yakhfaka anna mujarrada takhaluf al-lugha wal istilah fi hadhihi al-afrad la yastalzimu adam sihhati al-istidlal bil aya ala al-matlub. Bala ya ce a tafi maganar da muqbili yayi akan cewa da luga da yaren larabci ko al'ada ta mutane tana iya da shari'a da al'ada ta mutane urfe yana iya bambanta, ya ce kuma saɓanin bai hana har wa yau a ce kuma wannan akwai inda suka yi daidai. Kamar da me? Kamar kashi bayan gari a luga, a urfi da al'ada ƙazanta ne, da shari'a shi ma ƙazanta ne, ko ba haka ba? To don haka shi Imamu Shaukani yana son ya kawo hujja akan cewa ko da a luga ake nufi kuma bai hana a shari'a ma innamal mushrikuna najisun ya zama su ma har yanzu still dai najasa ne. Kun gane ko jama'a ko? Wallazi fi kutubil lugha anna an-najisa diddu tahir. Abin da yake a littafan larabci, a littafan lugha na harshen larabci, idan an ka ce najasa to ana nuhin kishiya duk abin da bai da tsarki shi ake nufi abin nan. Kun gane? Qala fil qamus, abin da ya faɗa a cikin qamus, an-najis bil fathi, a najasa da fataha awa nunun fata a ce na, wa bil kasri a ce an-nijis, bil fataha a ce an-najas jimun kenan, ko kuma an-najisu da wa jimun kasara duka ana faɗa. Kun gane ko? Wa bit tahariki ka katifin wa adudin didd tahir. Duk abin da bai da tsarki shi ake ce ma a najasa. Falladhi yanbaghi ta'wilu alaihi, abin da ya kamata mu dogara gare shi, mu lura da shi, fi adami sihhatil lihtijaj biha huwa ma arrafnaka, na rashin kawa hujja da wannan aya na cewa innamal mushrikuna najis, a ce ana nihin najasa ta wagga shari'a wadda muka sani idan kashi ko fitsari ya taba jikinka sai ka yi tsarki. Malai ce shine abin da muka sanar da kai, wato abin da ya gabata. Wa hadithul babi, hadisin da aka kawo akan wannan babi, aslun dalili ne, shine al-asl nan dalili ne fi taharatil muslimi hayyan wa mayitan, dalili ne na nuna a tsarkin mu musulmi sawa'an yana da rai ko ya mutu yana da tsarki. Amma alhayyu fa ijma'u, cewa mutum musulmi lokacin da yake rayayye, ya ce wannan ijma'i ne. Jama'a, me ijma'i? Shine Abinda duk al'umman musulmi gaba ɗaya babu saɓani suka ittifaqi gare shi, wanda yana da wahala. Kuma ijma'i shine mataki na uku, hujja ta uku ta shari'a, bayan ka ce alqur'ani, ka ce sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ijma'i. To ya ce ijma'i ne tsakanin al'umman musulmi cewa musulmi ba najasa ba ne. Amma wa ammal mayyit, amma najasan mutum in ya mutu, fa fihi khilafun, nan ka akwai saɓani. Kun gane ko jama'a ko? Wasu ce hayya wa mayitan, fa zahaba Abu Hanifata wa Malik wa min ahli al-bayt al-hadi. Kun gane ko? Nan da Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa da mazhabar Zaidiya, ba mun ga muku zai kawo Zaidiya ba, wadda ita ce huwa aqrabu al-mazahib ila mazhab ahli sunna, Zaidiya. Kun gane ko? A Alhadi wal Qasim dukkan su malaman Zaidiya ne manya manya. Kun gane ko? Yace wal mu'ayyid billahi wa Abu Talib ila najasati. Dukkan waɗannan sun tafi akan cewa idan mutum ya mutu yana iya na zama najasa. Kun gane ko jama'a ko? Yana zama najasa. Wa zahaba ghayruhum, wa'anda ba a ambata ba nan. Wanda ne ba ambata ba? Shafi'iyya da Hanabila, wanda ce hadda abin da Zahiriya sun tafi akan cewa in ya mutu, mutum ya mutu, still dai musulmi ba najasa ba ne. Wastadalla sahibul bahari, kun gane ko, lil awwalina, a wannan mai albahar littafi ne na abin nan Zaidiya, ya kawo hujja lil awwalina ga waɗanda suka ce akan ra'ayin farko. Wani ne ra'ayin farko? Cewa a idan mutum ya musulmi ya mutu najasa ne. Alan najasati, akan najasa, bi nazhi Zamzama min al-habashi. Lokacin da bahabashi, kun gane ko, ya taba ruwan Zamzam. Hadisin wani hadisin Abdullahi ibn Abbas ne. Muna ji, ya nemi a kwallihe ruwan Zamzam. Kun gane? A kwallihe ruwan Zamzam. To wannan shine annazi. A na rubuta wannan hadisi wancan satin, sai dai ban zo da littafin ba. Kun gane ko? To ina ga zai kawo shi a nan. Wanda yake shi a abin da ya ce wa hadha ma kaunihi min fi'l Ibn Abbas. Kun gani? Duk da cewa magana ce ta Ibn Abbas, kama akhrajahu ad-Daraqutni anhu, kamar da Daraqutni ya waito shi daga ya fitar da shi daga Ibn Abbas. Kun gane jama'a ko? Wa qawlu sahabi wa fi'luhu la yantahidu lil ihtijaj bihi ala al-khasm. Wannan wata ka'ida ce usuliyya. Maganar sahabi, mu kula da wannan ka'ida jama'a. Maganar sahabi hujja ce as far as ba ta yi contradicting da wani sahabi, ta maganar wani sahabi ba. Amma duk lokacin da maganar wani sahabi ta ci karo da ta wani sahabi, to dukkan su idza ta'aradata saqaqata, ita ce ka'idat. Idza ta'aradata saqaqata, saboda wani sahabi bai da wani fifiko akan wani in terms of hujja. Lalle Allah ya bambanta su, amma in aka zo magana ta abin da idan wani ya abin nan, to yanzu dukkan hujjojin ƙarfin su ɗaya, sai dai a fita wani wuri wajen neman hujja. Kun gane abin da ya nufi? Yanzu idan hadisi, mun san ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tabbas ga sunna Annabi babu contradiction, sai dai wani dalili ya zo, ko dai ku ba ku gane ba, ba contradiction ne ba, ko wani ya shafe wani, ko wani ga dalilin da sa aka faɗe shi. To mu tafi ma ba a samu dalilin ba, aka samu hadisai biyu ko dalili na sunna guda biyu sun ci karon juna, to dukkan su wannan dalilan ba za a yi amfani da su ba, za a fita waje. Wajen me? Wajen waɗannan hujjojin.
In ana son a san wani ne za a amfani da shi, sai dai a fita wajen hujjoji a samu wata hujja daban ta yi collaborating ɗinta, don duk ƙarfin su ɗaya. Kun gane jama'a? Yanzu bari mu faɗe shi practically. Yanzu wannan hannun ne da wannan hannun suka yi coalition haka, kowane yana ƙoƙarin tura wani, ba wanda zai iya tura wani. In ana son wani ya tura wani, ko dai wanda ya tura wannan a wuce ko a yi nan, to tun da ƙarfin su ɗaya, dukkan su yanzu sai a samu collaborative evidence wanda zai ƙarfafar da wannan domin a tura guda. Kun gane? To shine mala yake son ya tabbatar a nan. Yace maganar, duk da cewa maganar Ibn Abbas ce wadda ta saba ma wasu daga cikin sahabbai, ya ce wa qawlu sahabi wa fi'lu la yantahidu lil ihtijaj bihi ala al khasm. Duk da cewa maganar sahabi ko aikin shi ba ta da ƙarfi wadda za ta zama hujja akan abokin husuma shi wani sahabi, amma dai muhtamilun an yakuna lil istiqdar la lin najasa. Kun gane? Shi wannan bahabashin da aka ce ya fada cikin abin nan ruwan Zamzam, wannan ya sa an fitar da ruwa, an kwalhe ruwan, ya ce wannan ana iya ɗaukar shi mutamal, ana iya probably me ake nufi? Ya yi haka ne saboda ƙazanta, ba wai don najasa ba. Akwai abin da za ka yi, ka yi shi don ƙazanta, amma don gudun ƙazanta, amma ba don najasa ba. Yanzu majina, jama'a, majina ta samu kayanka, amma da saboda kana ƙazantarta, kaga ba ka iya sallah sai ka wanke ta. Wannan yana nuna najasan na majina? Ai majina ba najasa ba ne, ko najasa ne ko? Ba najasa bace. To akwai bambanci da kyama da kuma me da haƙiƙanin abu wannan ƙazanta ne. Yanzu kamar abin nan kyankyaso. Najasa ne ko halal ne? Ai kamar kuna magana akan kyankyaso. Kyankyaso. Jama'a. Eh? Eh? Kyankyaso jama'a. Eh? Najasa ne? Eh? Za ku yi mamaki ai. Kyankyaso najasa ne ko abin nan? Eh? Saboda me? Ka tabbatar da yana cin ƙazanta? Ka tabbatar da jalala ne? Da ta eh?
Dalilai ma.
Dalilai na me?
Aka gan shi mafiya da yake rayuwa da
Inda yake fitowa. Ta, za mu zo wannan babi, insha Allah. Ku kawo wata dabba. Eh? Eh? A kaza ka ai baka ko ta eh? A wai abinda bambance shi da kyamarka, shi halal ne a matsayin shi, amma ba lalle ba ne. Yanzu abin da ake abin nan na dodo alkwatu. Dan kai dodo ko dan kana kyamar shi bai zama najasa. Don haka shi yake son a bambanta tsakanin kasancewar abu ka ƙi shi don kyama da mi da najasa. Mala ya ce wa mu'aradun fi hadisin bab. Har wa yau ya saba ma hadisi na wannan babi da aka kawo. Wani hadisi shine hadisin Huzaifa da hadisin Sayyidina abin nan Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mumini ai baya zama najasa. Kun ga ya saba mashi ko ba haka ba? To don haka aikin sayyidina Ibn Abbas, kun gane ko? Baya nuna wanda ya saba ma hadisi karara. To sai mu ɗauke shi akan cewa sayyidina Ibn Abbas ya yi haka domin jin ƙazantar shi wanda ya shiga cikin ruwan, ba wai don ruwan ya zama najasa ba. Kun gane ko jama'a ko? Shine kawai yake so ya faɗa. Wa bi hadisi Ibn Abbas nafsihi inda Shafi'i wal Bukhari ta'liqan bi lafzi Al-mu'minu la yanjusu hayyan wala mayyitan. Kun gani? Hadisin da Ibn Abbas da kanshi ya ruwaito ya saba mu aikin shi. Da Imam Sha'a wajen Imam Shafi ya ruwaito shi da Imam Bukhari, sai dai ta'liqan. Kun gane ko? Cikin abin ga Sahih al-Bukhari bi lafz al-mu'minu la yanjisu hayyan wa mayyitan. Mumini baya zama najasa yana raye a ko kuma abin nan ko kuma idan ya mutu. Kun ga wannan hadisi shine Imam Shafi'i da Imam Abu Hanifa suka kawo hujja akan ɓangare na biyu na cewa mumini musulmi ba najasa ba ne ko ya mutu. Wala Allah Imam Abu Hanifa da Imam Malik da Zaidiya da suka ce akan cewa idan musulmi ya mutu ya zama najasa, ko dai musu ga hadisin gaba ko kuma wannan hadisin bai inganta wajen su. Kun gane ko jama'a ko? Wa bi hadisi Abi Hurairah al-mutaqaddim wanda ya gabata, wani hadisi ne wanda ya gabata na Abu Hurairah, shine wanda annabi ce da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam alhali yana da najasa, ya abin nan ya kauce ya je wanka, sannan ya dawo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce mashi ai al-mu'minu la yanjus. Haka ne? Wa bi hadisi Ibn Abbas aidan inda al-Baihaqi, inna mayyitakum yamutu Tehran, haƙiƙa mataccen ku yana mutuwa alhali yana mai tsarki, fa hasbukum an tagsilu aydiyakum. Don haka abin da kawai yake akan ku shine a wanke hannayenku. Wannan hadisi malamai suna da magana akan shi, amma alal aqalla wasu malamai sun ɗaukaka shi zuwa martabatul hasan. Kun gane ko jama'a, cewa wannan idan mutum ya mutu da tsarki yake mutuwa, wannan hujja ce akan Malikiya da Hanafiya. Dan shi ne a su Malikiya da Hanafiya suka tafi akan idan mutum ya mutu wankan mamaci. Kun gane ko? Wankan in kawwa mamaci idan ka abin nan sai ka yi wanka. Kun gane? Yana cikin hujjojinsu. Wa tarjihu ra'ayi sahabi ala riwayatihi an annabi sallallahu alaihi wasallam wa riwayati ghairihi min al-qara'i allati la yudra bal hamilu alaiha. Wannan ya ce Imam Shaukani ya ce rinjayar da, kun gane ko, ra'ayin sahabi akan ruwayar da shi ya ruwaito hadisi karara da kuma wani shi ya ruwaito, mala ya ce abin ban mamaki ne. Amma ga usul abin da aka sani shine, kun gane ko, duk da cewa akwai usul ɗin da ke ya tafi akan cewa idan a sahabi ya saba ma abin nan ruwayar shi ya fi sani daga abin da ya ruwaito. Kun gane ko jama'a ko? To amma ta wannan ɓangare na farko ya saba ma hadisin shi karara, sannan na biyu ya saba ma wani daga cikin ra'ayin wasu sahabbai, ya ce to wannan yana cikin qara'i. Wa fil hadisi, to nan ya gama magana ta usulul fiqh jama'a, sai ya ci gaba ce wa fil hadisi, a cikin wannan hadisi min al fawaid akwai fa'idodi al mashru'iyya min al fawaid, fa'idodin da za mu tsinta a cikin wannan hadisi shine mashru'iyyatu taharati inda mulabasatil umur al azima. A abin nan a yin tsarki generally wajen mu'amala da al'amura masu girma. Ina samu wannan fa'ida jama'a? Yin tsarki lokacin da za ka yi mu'amala da abubuwa manya-manya. Jama'a ku duba mana ina ya ɗauko wannan fa'ida cikin hadisan nan guda biyu, hadisin Huzaifa da hadisin Sayyidina Abu Huraira. Eh? Wajen haɗuwa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, masha Allah. Lokacin da ya ƙi yadda su haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ganin Annabi daga nesa, shi yana da janaba, ya kauce sai da ya je wanka. Kuma wannan haka ne, jama'a, Kun ga yana cikin girmamawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu har wa yau malam ce wa ihtirami ahli al-fadli wa tawqiruhum, da girmama masu daraja. Kun gane ko? Da waton da darajar tasu. Duk wanda yake da daraja in zaka je haɗuwa da shi zaka yi fita mai kyau. Yanzu idan aka ce shugaban ƙasa ya baka invitation appointment ka same shi ƙarfe kaza, kana tafiya as normal yadda sauran kake zuwa mutane. Don haka ashe yana cikin girmamawa ga manyan mutane a kai fita mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce wata ran Sayyidina Umar ya bashi alkabba, ya ce ya Rasulullah ga wannan abin nan alkabbat ka riƙa saka ta idan zaka haɗu da baki. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam in wani al'umurul azima suka zo yana canzawa. Kun gane ko jama'a? To don haka ya ce wata irin da darajar ta manyan mutane. Wa musahabatuhum ala akmalil hayati. Har wayo muna fahimta a cikin wannan hadisi a zamantakewa da ahlul fadli, mutane masu daraja akan mafi abin nan siffa mai kyau. Yana da daraja ko malami ko mi, ka zauna ya zama ka mutunta shi, ba ɗan yi hau ba, ka zo jikinka na tsami, a'a ka je ka yi wanka, ka saka kaya mai kyau, ka saka turare in da sauƙi akwai shi, mun gani kai ma za a fi darajar taka. Kuma kada ka ce ai kai babu ruwanka abin da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, akwai riwaya ma wanda kace wannan Ibn Abbas ko shi idan zai haɗuwa da manyan mutane yana yin abin nan, yana cin ado da kyau da kyau. Wa inna ma hada Huzaifa, mala ya ce dalilin da yasa sayyidina Huzaifa radiyallahu anhu ya bauɗe an Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kauce daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wani hadasa Abu Huraira, shi ma Abu Huraira yayi baya bi annahu sallallahu alaihi wasallam, domin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kana ya'tadu mumasahati ashabi, saboda ya saba abin nan mubashara taba sahabban shi, ko dai ga musafaha, kun gane ko ya saka jiki tare da su don nuna soyayya da sahabban shi, yayi kusa da su. To don haka ba su son a Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kusa gare su ya ji wani abin nan canzawar jiki. Kuma jama'a, ko da an ce babu komi, kamar da Annabi ya tabbatar ma sai na Abu Huzaifa da Abu Huraira cewa ba musulmi ba ya najasa, amma su wannan ifrazat waɗanda suke fita a cikin jikin ɗan adam, abin da ake ce ma ifrazat, wani abubuwan da ka fita na gumi da mi, duk lokacin da mutum ya fitar da maniyi, eh ba maniyi ba, har maziyi, kun gane maziyi bai ta abin nan ba ko? An tabbatar da malaman lafiya sun tabbatar da wani abu yana fita cikin jikin mutum na ɗoyi, wanda ma in mutum ya sani zai iya gano cewa wani bai da tsarki. Ko kuna ga akwai mutane wasu ba su gane, wani na gane, wani ya san, kun gane ko, wani zai iya gano cewa wani yana cikin janaba. Amma ku duba shari'a sai ta wajabta wanka. Wannan abin da ke fitowa a cikin jikinka, wannan ifrazat ɗin, abubuwan da jikinka ke fitowa lokacin da za ka shiga wani hali, kun gane ko, na nishwan, kake daga shwan, wanda daidai yake da lokacin da shi ma mutum ya shiga yanayi na giya. In mutum ya sha giya, wasu ifrazat za su fito a yi, saboda yana cikin wani abu na farin ciki wanda bai da dalili. To ai ko shi wanda yake hidda wannan ruwan wani daɗi ne yake fita, kamar da shi ma ɗan giya yake jin wannan daɗin, sai jikin shi ya fito da wasu abubuwa. Kun gane ko? Ba normal zufa ba ne. Kun gane? To kun ga in mutum yana cikin wannan yanayi To bai kamata ya zo ya ta mu'amala ba yana cikin janaba, ko da shi bai jin abin nan ɗoyi na jikin shi, ya zama mutane yana abin nan nasu, yana cutar da su da wannan, kuma daga nan kaga ba za su girmama shi ba. Sannan annabi in ya haɗu da su idza laqiyahum waddu'a lahum, annabi sallallahu alaihi wasallam ya al'adance wa sahabban shi addu'a a ko da yaushe. Haka za rawahu Nisa'i wa Ibn Hibban min hadisi Huzaifa. Haka Imam Nasa'i da Imam Ibn Hibban suka rawaito shi daga hadisin Sayyidina Abu Huzaifa. Mun gani kuma Imam Nasa'i ya inganta shi. Falamma dhanna anna al-junuba yatanajjasu bil hadathi, kun gane ko, khashaya an yumarisahu an yumasihu ma ka'adatihi fa badara ila iktisali. Mala ya ce lokacin da Sayyidina Abu Huraira da Sayyidina Huzaifa suka yi zaton cewa mai janaba yana zama najasa saboda hadasin da yake da shi, wannan janabar tashi, saboda janabar da ta same shi yana iya zama mai najasa. To don haka sai suka ji tsoron haɗuwa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har su sha hannu da shi, su haɗa jiki da shi, kamar da annabi ya saba abin nan. Don haka ashe kenan wannan shi ke nuna muna lokacin da kai a matsayinka na babba ana son ka jawo mutane da jiki. Nan jawowa da jiki ɗin nan fa da ake magana ba wai yana ɗaukan na ma'ana, yana ɗaukan har ma haɗa jiki. Da zan baka kyaman mutane. Mutum bai kyaman mutane za ka ga da hannu ma in kana salama da shi yana tare ka haka, kaka abin nan, kana abin ga hannun shi zaka ji cewa tsaya can shi yake nufi. Ko kusan suna sallama haka ba, tsaya can. Kun gane? To don haka sai suka yi gaugawa ilaktisali zuwa su je su yi wanka. Wa inna ma zakara al-musannif, mala ya ce mai littafi ya ambaci wannan rahimahullah, Allah shi bashi rahama. Ya ambaci wa hadha al-hadisi, wannan hadisi fi babi taharatil ma'i, a babin tsarkin ruwa al-mutawaddi bihi, wanda aka yi amfani da shi. Yana sai faɗa mu dalilin da sa malaika wannan hadisi bi qasdi takmil al-istidlal, domin manufar shi ya cika hujjojin da yake ta kawowa na kafa hujja ala adami najasatil ma'il mutawaddi' bi, na cewa ruwan da aka yi arwalla da shi ba najasa ba ne. Mun ji hadisin Jabir, sayyidina Jabir radiyallahu anhu, wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same shi bai da lafiya, yayi arwalla, bayan yayi arwalla ya yayyafa mishi sauran ruwan. Sai kuma wannan hadisan da mu ake bayani guda biyu duka dai ya ce waɗannan hadisan ciko ne ga waɗancan hadisin sayyidina Jabir radiyallahu anhu. Li'annahu, domin yadda al'amari yake, idza thabata anna al-muslima, idan ya tabbata cewa musulmi la yanjusu baya zama wa najasa, to fa la wajha li ja'al al-ma'i najisan, babu dalili, shine fala wajha, babu dalili na sanya ruwa su zamo najasa bi mujarradi mumasati ko lahu. Babu dalili saboda kawai mutum yayi amfani ya taɓa ruwa a ce kuma ruwan ne ya zama najasa. In dai har shi ba najasa ba ne, ai najasa ita ke bata najasa. To wanda ya taɓa ruwan ba najasa ba ne. To don me saboda kawai taɓa ruwan a ce ya abin nan? Bala ce wa sai a ci fi hadal kitabi babun, a wannan littafi da sannu babi zai zo ma'aqudin la'adami najasatil muslimi bil maut. Kun gani zai kawo mana magana kenan wannan da ya ɗan taɓo ta can, wanda yayi domin kawo hujja akan cewa musulmi bai zama najasa saboda ya mutu. Shi kan rashin zaman najasan musulmi lokacin da yake raye ya ce muna ijma'i ne, ba ma ittifaki ba, a'a ijma'i ne. To babi zai zo muna na magana rashin zama najasan musulmi bayan ya mutu. Dama ba shine ake da saɓani akai ba. Malai ce wasa yushirul musannifu mai littafi wani ne wa yake nufi a nan? Al-Majd meme mai Muntakal Akhbar Wanda shi Imam Shaukani yake fassara, yake wa shari, ya ce da sannu zai nuna ila hadal hadisi hunalika, a wannan zai nuna wannan hadisi a can. Wani hadisi? Wannan wanda yake cewa inna mayitukum yamutu Tehran fa hasbukum an tafsilu aydiyakum, da kuma hadisin mu'mini bai zama najasa hayyan wa maitan. Mun gane ko? To a nan to za mu zo maganar ingancin hadisin insha Allah kafin mu zo ga maganar a hukunce-hukuncen da suke abin nan. Wannan karatun sauran karatunmu ne na satin da ya gabata ba mu ƙarasa ba. Muna ji ko jama'a ko? A yanzu mai shawara, za mu shiga wani sabon babi ko mu tsaya mu tattauna? Eh? Yanzu sauran minti nawa a kira sallah? Eh? Ya shekana? Eh? Taw. Ai kamalin. Ai kamalin akwai ƙarin bayani sai ka cika ta muna eh? To, Allah saka ne. To jama'a, a ƙarin bayani ko tambaya? Wa alaikum salam. Eh? Ta, Allah salam. Zuma. Eh. Eh. Ko kuma? Zuma. Ai zuma lafazi na abin nan tana da tsarki, kuma ai duk wannan ƙwarin dukkan da abin nan dukkan su ƙwari ne masu tsarki. Sannan shi abin nan zuma ɗin nan a wannan kashin da kake cewa ai ya tabbata kan abin nan Qur'an shifa'un linnas, ko ba haka ba? Magani ne da mutane alqur'ani. To ita sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa najasa ba ta taba zama magani. Kaga ɗan ko najasa ce wannan kashin gudan zuma, kun gane ko? Wanda yana cikin abin da ake amfani da shi a tsibbin nabawi, kun gane ko? Mafi tsarkaka ma ita zuma ɗin, kun gane ko? He da sauran abubuwa. Don haka zuma mai tsarki ce. Sannan ba ma zuma ba, ai sai dai mutum ya yi kyama da yawa. Yanzu kashin dabba saniya mai tsarki ne ko abin mai tsarki ne? Da yanzu in kashin saniya ya same ka baka cewa sai ka wanke, amma kai kana kyama, don haka don shi ne kake son ka je ka wanke. Amma kashin saniya ba najisa ba. Kun gane ko jama'a ko? Kashin dabba kawai da yake najisa shine jalala. Jalala za ka ce jalala ita ce mai mu'amala da ƙazanta kamar irin ungulu. Kun gane ko? Su kan wanda duk kashin su najasa ne. Amma wannan abin nan ga raƙumi hashen fitsarin shi ana yi. Kaga inda najasa ne ko ba abin nan ba. Amma na mutum fa shi wannan najasa ne. Kun gane ko? In yi. Wa alaikum salam. Da juna eh. Eh. Mala ya ce idan maganar sahabbai da muka yi magana a ƙa'ida ta ci karo da juna, muka kawo ƙa'ida idza ta'arada ta saqata. Idan magana biyu masu ƙarfi masu daraja guda suka ci karo da juna, to dukkan su sun faɗi, sai dai a samu wani abin. Sai ce to ai akwai wata ƙa'ida wadda take aljamu aula min tarjihi. Kun gane ko? Ai in ka ji an ce ta'arud, kun gane ko? An kasa tarjihi. Kun gane ko? Reconciling. Kun gane ko? Nan ne za su faɗa. Dama ba mun ce inda za su yi ta'arud ba sai an bi hanyoyi na hana ta'arud ɗinsu. Na farko a ce wannan magana Farkon musulunci take. Wannan kuma ba farkon musulunci misali. Ko wannan sahabin da ya faɗi wannan magana tun lokacin zuwa annabi Madina aka iza shi wuri kaza, magana shi ce abin da bai san ga hukuncin da ya dawo baya ba. Ko wannan hadisin bai inganta ba, don haka wannan hadisin shi kuma ya inganta. Kai kan abubuwa da yawa na tarjihi. In aka kasa duka wannan hadisin, wannan magana lalle ta inganta, ita ma wannan ta inganta. Ta wannan sahabi ce, sannan wannan an kasa gano wacce ta zo farko, ko kuma ko da ba farko ba, ba wacce ta shafi wata. An kasa samu wani hadisi wanda zai tabbatar da maganar ɗaya daga cikin sahabban. Dan yanzu idan aka samu wani hadisi wanda zai tabbatar da maganar ɗaya daga cikin sahabban against na wancan, na wanda za a ɗauka? Na wanda abin, don haka ba ma magana shi ce muka amfani da ita, da wannan hadisi muka amfani. To don haka ya ce aljamu aula min at-tarjih. A koda yaushe ka'ida haka take. In dai za a iya haɗa maganganu biyu su yi aiki tare, malamai suka ce yafi bisa ga arin jayar da wata akan wata. Amma ina ne za a yi tarjihi? Idza ta'azzara al-jam' fa yu'alu ila at-tarjih. Idan aka kasa haɗa kansu hantunan maganganun, sai a koma wani, sai a koma a yi tarjihi. Kun gane ko jama'a? Duk da cewa Imam Abu Hanifa ya tafi akan tarjihi fa wani hukunci ne, kamar an shafe wancan ne. Kun gane ko jama'a ko? To don haka sai a yi tarjihi akan, amma ba za a yi tarjihi ba sai an samu makaman da za su abin nan. Cikin makama a samu wani collaborative evidence da zai ƙarfafa. Ba wai haka kawai za a ce to kai ni dai na ɗauki maganar Abu Huraira ko kuma na ɗauki maganar Huzaifa kawai don raɗin kanka. A'a, akwai hanyoyi na tarjihi. Wannan magana ta fi inganta, ko kuma wannan magana akwai wasu hujjoji na wasu sahabbai wanda suke ƙarfafa ta fiye da wannan, ko na hadisi. Kun gane? To nan sai a ce to wannan za mu ɗauka. Ila shi da kake magana ko? Allah ya sa mu dace. Ta bismillah malam. Marisa.
Yaro mace tana koyi da yaro tana da yakinin cewa yaro ne ya yi bayan kai kuma
Eh? Eh. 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 A babu komi. A fita abin ga da pampers da abin nan, ai babu komi saboda mutum yana ɗauke da najasa. Kun gane? Ko kai aka kwashi abin nan pampers ɗin aka sa cikin leda aka sa cikin aljihu kai sallah da shi. Ta yi ko ba ta yi ba? Eh? Jama'a ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Ai ba najasa tana da abin nan ba. Kun gane ko? Dan shi ne yanzu najasa da take cikin cikunan bani Adama. Eh? Yanzu najasa take cikin abin da sai mutum to gaskiya akwai najasa cikin cikin shi. Don haka sai ya tafi yayi ɓangare bayan gari sannan zai yi sallah. Kuma yana jin lalle yana jin abin nan. Ai nan da aka ce a babu la salata liman yudafi'u abin nan akhbathani akhbathaini, ko ba haka ba, babu sallah ga wanda yake ta tunkuɗe ƙeniya ko fitsa da fitsari ko abin nan. Ba wai dan in yayi sallah yana jin fitsari ko na jin bayan gari babu ta ba, a'a, saboda rashin natsuwa. Amma as far as abin bai fito ba, kun gane ko? Babu komai. Don haka pampers din ba komai abin gani na abin ga kai ko ɗan adam akramakumullah. Kun gane, wanda yake da rashin lafiya ta wannan yoyon fitsari ko yoyon kashi, ya zama yana cikin pampers ɗin bai abin nan ba, ya yi sallah da abin nan tare ko shi karan kanshi. Kun gane ko? To balle wannan ma akan yaro ne shike ɗauke da abin nan. Kun gane? Haka yake kamar wajen sallah. Yanzu misali a ce ƙasan nan namu ko ƙasan abin ga akwai najasa, ka ɗauko kafin ka aza kai sallah sama bai ba.
Ko ka zo saman soak away kai sallah, soak away na kashi, akwai sallah ko babu? Eh, kaga ya haifan fas eh abin nan. To Allah ta mu. To yana ga sai mu dakata a nan ko sai a kiran sallah. To bismillah, tambaya ta ƙarshe. Wa alaikum salam. Eh? Rijiya. Eh. Eh. Eh, eh. Yes, wannan za mu zo ga maganar shi babi na gaba na abin da ke bata ruwa. Za mu zo ga hadisin idza balagal ma'u qullataini. Mun gane kullai lam yahmil al-khabath. Idan ya kai kulla biyu wanda na rijiya ya kai wannan, za mu zo ma da ainihin total din na abin ka. Ka gane? Wannan warin da bi idan aka abin nan fitar da in ma yarin jayar ruwan aka fitar gwargwadon da ake ganin ruwan ya tsarkaka, shi ake ce ma nazu. Abu ya fada cikin da abin nan najasa ko irin dam ko wani abin nan a kwalhe ruwa waɗanda har ana ganin najasa ta tafi. Mun gane ko? Eh, to wannan warin baya cutarwa. Na akwai warin da najasa ta tafi babu ta, amma har yanzu warin na nan. Kun gane ko? Kamar yanzu a karamakumullah, wari na hannu da ɗan adam yake tsarkake hannun shi na hagu, yake tsarkake abin nan duburar shi bayan ya abin nan. Za a samu bayan ya gama ya wanke hannun still wannan ware yana nan. Ware yana hana a ce yanzu hannu ya tsarkaka? Eh? Har yanzu warin na nan, amma dai tsarkin yana abin nan. Insha Allah duka za mu zo wannan maganganun insha Allah a babi na gaba. Amma ba daga wannan ba, duka ne cikin babu tsahara zai kawo shi. Allah ya sa mu dace. Eh, ai kuma malam, bari mu je, malam yana da malam ya dawo. Eh? Malam ne zai maga? To bismillah Sheikh. Malam Nasir. Ki wannan kace malam shine yake shiga ko? Wannan yana da fa'ida ƙwarai jama'a. Karatun mu na life camp da aka kai wannan siniki ya fita dan ga kan kun gane ko yadda duk mutum da riƙa wani mutum ne.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd. Ni abin da zan ƙara shine mu ɗaliban ilimi a ƙwazon da za mu yi shine mu lura da cewa a darasin da muke yi ko muka yi yanzu da wanda muka yi a baya yana nuna cewar a watan addini ba ya tsaya wa wani abu ne ba da ya wuce dalili, hujja. Domin kun ga yadda Imamu Shaukani yake ta naƙasha hujjojin da dalilan. Kenan addini ba a gane shi a mazhaba guda, ba wai mazhaba guda abin da mazhaba guda ta tafi ba. Kullum addini da dalili ake yi shi. Saboda haka ko da mazhaba ta tafi akan wata fahimta, idan dai aka zo ana muƙarana na hujjoji da ƙyara hujja, to za a fitar da wasu bayanai na ilimi wanda zai baka damar ƙwaƙwalwarka ta buɗa ka fahimto wasu abubuwa kamar yadda kuka ga yanzu. Amma ya yi mana bayani da yadda Imamu Shaukani ke naƙasha hujjoji. Addini yana akan dalili, mu riƙe wannan, Allah ya ba mu dacewa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, mu yi salati ga annabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallamta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, albarkacin haduwar da muka yi a wannan waje, muka yi irin wannan zama da malaminmu ya yi mana bayani na ilimi. Muna roƙon Allah abin da Allah ya alƙawari zai ba da masu irin wannan aiki, kar ya haramta masa, ya haramta mana mu da muka zo a matsayin almajirai. Allah ya haɗa mu da shi. Allah ya kwarin yadda abin da dukkan yake damun kowa ɗaya bayan ɗaya da kuma bakin mu gaba ɗaya. Mun tsananta da abin da muka yi da salatin da muka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya zauna da wannan ƙasa lafiya. Allah ya mana maganin abin da muke jin tsoro. Allah ya sanya kwanciyar hankali, zaman lafiya da ƙaruwan arziki a tare da mu. Allah ya sa babu rabon shaidan a cikin abin da muke yi. Allah ya cire rabon shaidan. Allahumma ij'al amaluna kullahu salihan waj'alhu liwajhika khalisan wa la taj'al li ahadin fihi shay. Assalamu alaikum.